Wannan wato sirrin baƙon Allah kenan. Ka yi shi bayan asuba, in Allah ya yarda kan rana ta faɗi zaka samu kuɗi. Yauwa, saboda haka ruwanka ne kuma kullum ka dinga yi kana samu, ko kuma in ka samu yadda kake so ka ajiye shi kenan. Amma dai in Allah ya yarda ka yi shi bayan asuba, in Allah ya yarda ranar wannan ranar da kai wannan, Allah ya yarda ranar ba za ta faɗi ba, sai ka samu kuɗi ko kayan kuɗi, sai ka samu alkhairi insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kaga ko irin wannan aikin ana son su, irin wannan aikin muna son su, musamman a irin wannan lokaci da al'amura suka sassanja. Allah ta'ala ya mana dace, Allah ta'ala ya biya mana buƙatunmu, Allah dai ya sa mana ijaba a cikin ayyukanmu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na faɗa, wannan aiki ana yin sa bayan sallan asuba ne, a buɗe da Fatiha, a rufe da Fatiha, kuma a samu arziki a ranar da aka yi wannan aikin da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato idan kai sallah ta asuba bayan ka idar, to in son samu ne kai namiji da kake zuwa masallaci, kana idarwa a masallacin za ka yi aikin. Idan ya ta'azzara baka sami a masallaci ba ko za ka rashi nutsuwa, to shikenan sai ka dawo gida. Idan ka dawo gida sai ka zo ka yi aikin a gida, duk ɗaya ne. Kuma aikin nan ana so a yi shi ne kafin rana ta fito. Ya idan ke mace ce, ke dama a gida kike sallah galibi, saboda haka in kika yi sallah ana so kafin ki tashi, in dai ba wani uzuri ne ya tashe ki ba, to kafin ki tashi ki yi wannan aikin a gurin nan, insha Allahu ta'ala ranan nan ke ma za ki samu alkhairi insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya dacar da mu da ijaba. Ga abin da ake karantawa. Farko za a yi Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin ko maliki, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Kafa ɗaya zaka biya. Sai ka karanta wannan addu'ar da za mu tura ta cikin WhatsApp channel ɗinmu, wanda za a saka link ɗin a ƙarƙashin bidiyon. Addu'ar ita ce asbahtu lillahi dhaifa, ma'ana na wayi gari ina baƙo na Allah. Eh, na sauka a gari na baƙunci, amma Allah ne mai karɓar baƙunci na. Asbahtu lillahi dhaifa wallahu lidhaifi yughni. Shi kwa ka san baƙon Allah, Allah yana wadata shi. Ahsantu billahi zanni, ina kyautatawa Allah zatona, abin da nake nema ba zai hana ni ba. An yakshifa su'a anni, kuma zai yaye damuwa ga barina da miyagun abubuwa ga barina. To ana biya wannan so uku. Asbahtu lillahi dhaifa wallahu lidhaifi yughni, ahsantu billahi zanni an yakshifa su'a anni. Kayi so ɗaya. Sai ka kuma maimaita asbahtu lillahi dhaifa wallahu lidhaifi yughni, ahsantu billahi zanni an yakshifa su'a anni, so uku haka. To sai ka kuma bayan kayi wannan so uku, sai ka biya wannan addu'a da zan biya su 33. Ya alima sirri minni la takshifu sirra anni, ya alima sirri minni la takshifi sitra, nace sirra afwan, la takshifi sitra anni, ya Allahu ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram, nas'aluka min fadlikal azim. Kai ɗaya kenan. Ya alima sirri minni la takshifi sitra anni, ya Allahu ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram, nas'aluka min fadlikal azim. Kai biyu kenan. Sai ka kuma maimaita ya alima sirri minni la takshifi sitra anni, ya Allahu ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram, nas'aluka min fadlikal azim. Kayi so uku kenan. To haka zaka maimaita su 33, ma'ana adadin jalla kenan. In kai sai ka kuma yin Fatiha. Kaga ka buɗe da Fatiha, ka rufe da Fatiha, kuma sai a jira alert insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Wa assalam.